Matakin da duk ya kamata a ɗauka, a ɗauka a kai ne. Amma duk inda an ka samu wasu matsaloli, ni da kaina zan yi a rubuce, zan hannunta ma malam domin mu sa ido mu saurara mu ga irin ƙoƙarin da za ka yi muna. Kai ma daidai lokacin da ka shigo cikin wannan aiki. Jama'a, salamu alaikum.
To, bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da wayannan 'yan uwa.
Bari in tambaye shi ƙanina ko yana da wani.
To, tambaye shi.
Yi magana ka malam ba.
Yana da kyau ya zama.
Eh, gara ya zo.
Sai malam ya gama magana.
Ai kada in mance don ban riƙe suna wani ya rubuta, akwai Shehu cikinsu. Akwai Shehu.
Faɗa mana. Eh, da ka faɗa ma ana ɗauka.
Sa Shehu. Sai a Shehu kawai na sani gaskiya, ban san wani suna.
A ina kama shi?
A Kaduna ne.
Okay.
Kaduna ne aka kama shi. Sai Ɗahiru. Shi nan aka kama shi da ɗan ƙane. Nan aka kama su.
Ɗahiru wane?
To, Ɗahiru kawai ne na sani na shi. Ƙane, su biyu. Wancan kuma Kaduna an ka kama shi, shi Shehu.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna mun zo ƙarshen wannan haɗuwa da wannan 'yan uwa namu, kuma abin da ya gudana na nuna musu mahimmancin zaman lafiya da kuma mahimmancin tsare jini, dukiya da mutuncin mutane, wanda kuma sun ɗauki alkawali daman tun kafin mu zo sun yi wannan sulhu tare da mai His Excellency Governor na Zamfara State, Matawallen Maradun. To, muna gode Allah mun zo ƙarshen wannan al'amarin, kuma mun ji ƙorafe-ƙorafensu, kuma mun ga abubuwa ne wanda ke suna da mahimmanci, wanda yake ya kamata duka malamai faɗin ƙasar nan da kuma masu magana a ji da hakimai da sarakuna da hukuma kanta ta ɗauki wannan matakin cewa kada a yadda wani a cikin gari da sunan ko menene ya ɗauki doka a hannun shi don ya ga Bafillace a cikin gari ya kashe shi. Wannan haramun ne, jininsu haramun ne, dukiyarsu haramun ce kamar sauran mutane. Kuma wannan shine babban sharaɗi na zaman lafiya a wannan ƙasa, wanda ba wani mai hankali da zai yi musu da shi. Sannan kuma mun nemi amana a wurinsu domin abu biyu: muna son mu rinƙa shigo da malamai suna koyar da 'ya'yansu addinin Musulunci, kuma mu shigo da likitoci da na dabbobi su rinƙa duba dabbobin masu dabbobi. Wannan insha Allahu ba za mu samu matsala ciki ba, domin a ci gaba da mu'amala da su kafin abubuwa su warware. Amma muna gode wa gwamnatin jihar Zamfara da abin da muka yunƙuro da shi, muka ga a nan ma a aikace an mun gan shi. Abin da muka zo kawai ƙara ƙarfafa wannan alkawali da aka yi na sulhu tsakanin makiyaya da mutanen gari, kuma muna fata Allah sa ya ɗaure. Saboda haka za mu kulle wannan da addu'a gaba ɗaya. Sai mu sa limam ya kulle mana da addu'a. Bismillah.
To jama'a, a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya dawwamar mana da zaman lafiya. Wa'yanda suka mutu a irin wannan yamutsi, muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna ta zama makomansu. Matan da aka bar su ba su da mazaje, Allah Maɗaukin Sarki ya ba su mazaje. Yaran da suka zama marayu, Allah Maɗaukin Sarki ya jibinci al'amarinsu. Za mu karanta Ƙul huwa da Falaki da Nasi. Duk wata masifa da wani bala'i, Allah ya kawar mana da shi, ba a wannan yankin kawai ba ma, har ma a ƙasar mu gaba ɗaya, Najeriya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Allah, muna roƙonka, shi shugaban ƙaramar hukumar nan da ya zama ba dare ba rana yana ta mu'amala, to Allah ya ƙara taimakon wannan ƙaramar hukuma, Allah ya taimaka musu. Shi ma sarki, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi. Muna roƙon Allah, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dawwamar mana da zamanin lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mana jagorori waɗanda za su saurari koke-kokenmu, ya zama cewa kuma sun yi maganin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa kowa ya koma lafiya. Malam da ya jagoranci wannan al'amari, muna roƙon Allah ya ƙara mishi nisan kwana, Allah ya ƙara mishi fasaha, Allah ya ba shi mataimaka nagari wanda za su taimaka mishi. Sa'an nan da ƙarshe, kafin mu gama mu ƙarƙare, muna tabbatar maka da mun zo da 'yan littattafai, za mu ba ku 'yan kaɗan don a fara rabawa. In ka je ka raba mutanenka kafin mu shigo mu zo karantarwa. Ni ma zan shigo, zan bar birnin, zan dawo nan in zo mu fara karantarwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amma ba ku taɓa ganinsa ba. Gashi Allah da ikonsa Allah ya kawo masa shi, ya kawo muku shi har kun gan shi a garin ku. Abun da kuma ya sa kuka ga muka ɗauko wannan abun, mun ga yanayi na rayuwa babu yadda za a yi a zauna a tsakaninmu al'umma, mu zo muna raunata juna. Mun zo mun zauna lafiya, Allah ya yi mu tare gari guda, 'yan uwa Fulani, Hausawa, Allah ya yi mu addinin mu guda. Za a zo a yi ta kashe-kashe, inda aka ga Bafulatani duka a kashe shi, mai kato da gora, ko kuma a'a, a turo sojoji da jirgin sama ana ta kashe musu shanu. To sai dokta ya ga cewa wannan abun ba zai yiwu ba, kuma al'ummar Fulanin nan ku 'yan Najeriya ne, yadda kowa yake da hakki haka kowa kuke da hakki, kuma an zalunce ku da yawa, kuma wallahi ba don zaluntan ku da aka yi ba, babu dalilin da zai sa Bafulatani ya ɗauki makami. Domin Bafulatani mu Allah ya yi mu, mu makiyaya ne, kuma mu manoma ne. To amma gaskiya yadda ake tafiya abun kamin abun ya fara, mun ga cewa babu ranar barin wannan abu. Shi yasa dokta ya ce to amana ne na ilimi a matsayinsa na ɗan Bafulatani, ɗan Bafulatani, jikan Bafulatani. Gashi nan kun gan shi, asalinsa Sheikh abin nan jikan Mujaddadi Usman bin Fodiyo. Ya ce to babu yadda za a yi a zauna a ce kawai jinsinsa a zo a ce kawai 'yan ta'adda terrorist, 'yan ta'adda terrorist. To shi yasa kuka ga muka ɗauki wannan lokaci don mu zo mu gana da ku. Muka gana da ku, za a ba ku dama da shugabanninku, in kuna da wakilinku ko wakilanku da za su yi magana su faɗi korafinsu tsakani da Allah. Kuma mun fahimci kamar yadda na faɗa, na zan yi. Mun fahimci gwamnati ta zalunce ku da yawa tsakani da Allah. Kuma wallahi mun zo ne mu faɗa muku tsakani da Allah mun sani. Shi yasa muka tashi mu gwada wa gwamnati cewa mu wa'annan ƴan uwanmu ne. Kun ga yanzu muna zuwa ko min mbi min juulay, ko mbiɗon mi? Mbi'on bisimilla. To ndiyam, ngaɗe alwala ɗe. On ngari, min ngari min juuli, on ndaari, on ndaari min, min juuli. To hannde to na on banndiraaɓe amin, on ngaranay min ɗo? Non wattaako. Enen en Fulɓe. Ko ngiiɗon cewa min natti ndu yaadu, wallahi, enen ɗum memi. Enen bo ɗum memata. Jawdi meɗen, ɗum watta ka warga en, ɗum warana en ɓiɓɓe, ɗum warana en baabaaji, ɗum warana en rewɓe, ɗum warana en ɓikkoy. To enen bo jooni, tunda har gomnati annda ka meɗen, enen en ngala gata. Ko woni gata meɗen? Enen ma na sey ɗaɓɓiten no karam ko woni koye meɗen. To wallahi mi wi'o ɗo pat minen min ngi'a laifi moɗon. Hasali ma ɗum laifi gomnati. Ngam bo ɗum neeɓi e ɗum waɗa sulhu, ɗum jooɗo ɗum waɗa sulhu, onon sey cikoɗon alkawal.
Amma gwamnati cigataako alkawal. Minon emin anndi kan ɗon. Onon on cukoto ɗum wi'i hannde ɗum ala, ɗum wadda sabbi, feƴƴille ɗum wadday. Amma sey gomnati gara ɗum waddi sabbi mooɗon, jamɗe mooɗon, sey goɗɗi non gindeeji kaatooji kocca kewe gaɗa ka fiigo e barawo. To no watta an Fullo dimaaɗo fembiraaɗo ɓiraaɗam, nden ala wondu ɓoosaaru way hanjum way wara waɗa ka fiigo ma. Dole ummoɗon kaaroɗon ko'e mooɗon. To on ngi'a ran min jooni min ngari, on ngi'i Tabaga ɗo pat in min Fulɓe, on ngi'i min Fulɓe, min Fulɓe. Bo min Bororo en Fulɓe banndiraaɓe mooɗon. Minon ɓen ma wallahi e ɗum warana min. Ɗon ɗum na ɗo to mooɗon tan. Amma mi mbi ɗum nyawu meɗen, dole ummoɗen ɗaɓɓitanen ɗum lekki. Dole ummoɗen ɗaɓɓitanen ɗum magani. To na ɗaɓɓitanen ɗum magani to wala gaddanowo en ƙarshe huunde nde. On nana, hanjum Allah waddi min jooni, min ngara min ngi'a on, min nana on, min ngi'a ko gontirɗon. Bo min okka on munyal. Wallahi min anndi no on cuuci on, hanjum waɗi gaɗɗon ɗon. Duuɓi 10, 15, wala mo gi'ata suka e jogii sawru ni. Amma a nyaamanaama na'i, a waranaama baabaaji. Ɗum turake soje ngari gaɗi ka yofango ma bom. Ko woɓɓe non haa ɓe non ngari gaɗi ka faɗugo. Ko to on karata ko'e mooɗon. To min ngaru, moodibbo o mo yiida e mooɗon, mo nana ko mawɓe mooɗon mbi'ata bojji mooɗon. To Allah jaɓi yardake, to min mburtake, insha Allahu min koccay matsa, min koccay laawol, to Allah jaɓi yardake. Han gomnaajo Zamfara ɗo e mo yiɗi ɗum jooɗo jam. Amma matsala ɗo hanjum wonta, ɓe mo huudata ɓen ngoni giɗa ɗum jooɗo jam. Amma bo jooni min jahay min ngiida e maako. Huudeeji ɗiɗi min nganta on alkawal to Allah jaɓi yardake. Haala ɓe kewe, to Allah jaɓi yardake Allah waddi garshe maɓɓe. Bo min mbi'ay, to har ɓe kewe ngari memi Fulɓe, to dai har ɓe kewe memi Fulɓe, to min mbiyata Fulɓe acca ɓe. Hanjum woni haala goonga. To amma bo kadi ɗiɗaɓum ɗum, hanjum wonta ngal fiirowol. To Allah jaɓi yardake, ko min joddata e maɓɓe, ɗum darnangal, e min ngara ɗum waɗa ɗum jooɗo sulhu, jolde sulhu. To ɗum hanjum woni ko waddi min. Allah walla en, Allah okka en wurtaago laawol, Allah hettindira en. Jooni bo non no mi wi'i on, hanko moodibbo on mo yiida e mooɗon, mo meetida e mooɗon, o nanay, on nanay ko mo wi'ata on. Amma ko hewta moodibbo on meta, e min ngiɗi rakalaldi ndin ɗo e jooɗi yeeso am. An woni metoowo, ko bo e woodi goɗɗo mo darnoɗa metay? Kafin malamin mu yi magana, Dokta, abin da na faɗa masa cewa, oh, to na'am. To ina alaramma afan? Na'am. Okay, to. To ina zuwa, dukanku za ku karanta.
To, bari ya fara.
Ina zuwa, ina zuwa, za ka yi, za ka yi, za ka yi. Malaminmu ya ce bari a karanta Qur'ani, su muna da alarammomi biyu wanda za su karanta ko da aya biyu. Ga alaramma, bismillah. Na? To, on ngi'i o, on ngi'i o Pullo bandiraawo mooɗon. Ko? Kowa yi mo anndi um Pullo, ko noy? Raaru no mo nandiri o. A wi'a ma um mawniraawo ma. O sakiraawo ko? To dare, raa mo janngana en nder ayaaji seɗɗa nder Alqur'an, nder littafin Allah ko? Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
الله أكبر.
Na'am, to, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Oh, masha Allah, alhamdulillah. Na'am? To, ina, zai mana addu'a, zai mana addu'a, zai mana addu'a. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, yanzu mun samu karatu daga alarammomi, Allah ya saka da alkhairi. Ina zuwa, ai haƙuri. Da gurguje da Allah, ku da kuke tare nan, zan a cikin ƙaramin lokaci zan yi amfani da wannan damar in gabatar muku da koda mutum biyu uku da muka taho don kusan ko su waye. Shugabanmu, babban malaminmu, Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, shi ne wannan. Shi ma mutumin ku ne, mutumin Gumi. Kun ji an ce Gumi ko? Na biyu akwai babban limamin masallacin Sultan Bello na Kaduna, Sheikh Muhammad Suleiman. Sannan akwai kuma amini babban tafiya, Ɗan Iyan Fika, shi ma duka yana daga ciki. Sannan kuma akwai wakilin babban malaminmu, shehinmu, Sheikh Usman Dahiru Bauchi, wanda kun san shekaru sun cin masa, a yanzu shekarunsa cikin 200 ne babu, baya iya tafiya, sai ya turo wakilinsa, ya ce duk inda za mu tafi ya tabbata cewa ga wakilinsa. Malam, bismillah. Wannan shine wakilin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Na'am, sunansa Malam Sunusi Kutama. To, wayanda ba abin nan ba sai a yi haƙuri. Kuma abin da nake so in ƙara kafin mu ba wa shi wannan yi magana, wannan sulhun da kuka ga na tun Najeriya ne, ba jihar Zamfara kaɗai ba. Muna so a yi sulhun nan. Kamar yadda na faɗa muku cewa ana cutar da mu da yawa. Sabili da haka wannan sulhun da kuka ga mu, insha Allahu ta'ala mun zo mun gane ku, za mu jiya daga gare ku sai mu koma. Kuma insha Allahu ta'ala da shugabanninku za mu ci gaba da tattaunawa in Allah ya sa da har Allah ka mana wannan ƙarshen wannan tashin tashina, a ba mu, Allah ya ba mu 'yancin mu, mu zauna mu yi kiwon mu, a buɗe mana kasuwannin mu, mu je abin da muke buƙata. Shi yasa abin da ya taho da mu kenan insha Allah ta'ala. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, gashi ga ya uban tafiya Alhaji Turji, a madadin abin da muna so mu ji daga gare ka a madadin al'ummanka. Bismillah.
Abin da muke so mu sani, inda kuna da wani ƙorafi, kuna da wani ƙorafi da kuke hana kawo zaman lafiya, ku gaya mana shi yanzu don mu ga mu kuma namu ɓangaren ta yaya za mu shawo wannan matsala a samu da zaman lafiya.
Sallama irin ta addinin Musulunci.
Na'am.
Baƙi, ina muku maraba da zuwa.
Muna gamsawa.
Manyan malamai, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin.
Ku kuma abokaina da na zaka kuma Allah mai da kowa gida ne lafiya. Ku kuma da za a bari gida, Allah sa mu zauna lafiya. Zan yi magana a madadin abokaina da yake akwai waɗanda ya zama da su ma suna da ƙorafi, amma ni duk abin da zan faɗi shi aiki da kuka mai in taho kuna tare da mutanen wasu kila sun faɗa muku, ko da ba a faɗa muku ba, kun zo ga abokan wasu sun faɗa muku. Sannan kuma lalurar wani ana cewa ciwon wani, wani bai san shi ba. To mu duk abin da za mu yi nan da abin da za mu faɗi, ciyaman da Alhaji mun faɗi ta haɗari. In za ka tambaye su akwai su ga jarida. Mun ma gaji da ihu don kuma yanzu ba ce mun an kai malamai ne, wallahi ba mu zakkuwa iyaka, sai dai mu ce maku to a shigarwa lahiya, don mun san yanayin 'yan Najeriya. An tura mota ɗaya an ban mu da kura, an tura biyu an ban mu da kura. To ai in jibi dole in kaga ka samu 'yan kuɗin kilam dole ka ibi nisa da su. Ko kaga irin haka ne suka wa 'yan siyasar Najeriya, shi kenan kawai talaka sai ya ta ihu. To mu ma haka an kamar da rayuwar talakan Najeriya. To da mun kaga haka ne, to mu kuma sai mun ka ce to tunda siyasa ne rayuwa, to bari mu mu kare kanmu, mu tsaya bakin mu. Ba mu zuwa gidan wani, wani bai zuwa gidan mu. In an kai muna guda sai mun yi biyu, in an kai muna uku mu yi 30. Alƙawali ne mun karga mun kai shi. Sunan kai ku ko in ba kunan su akwai ainihin 'yan Shinkafi, akwai ainihin kila 'yan Zurmi, bakin nan na sani na an kayi nan gida na yake. Don Najeriya na sanin ciwon nan. Sannan duk abin da zan faɗi nan su 'yan Shinkafi sun san shi. Abin da muke in harkar sata ce muke sun sani, in ma harkar ramuwa ce muka yi sun sani. Sun sha zuwa kafafen yaɗa labarai irin su Sarkin Kara na Alhaji Bala ce 'yan ta'adda na bayan gari, menene menene. To mu mun ɗauka 'yan ta'adda ne, tunda muna da bindigogi muna kare kanmu, wallahi 'yan ta'adda ne. Tunda kai mala ina da dalili, uban ƙasa Kuriya, uban ƙasa Kwari, mu kowa ya sani ko kyaf ɗin tunki a ƙasa gaba ta kai mai ba ta gidajen mu. Emiyan Shinkafi haka suka kera wata aƙida, Allah ya kawo wata sabuwar duniya, ciwo Allah ya kawo shi daga wata ƙasa. Suka zaka nan ne ɓarayi ne sun hito daga wata sunya, wallahi ba mu sani. Kawai aka ci gaba da kaka ta ruwa na ɗauke sojoji na zaka duk wanda sun ka kashe su, kuma sauran 'yan garuruwa emiyoyi na ba su dama da sarakuna. Sai da an kai ba bahillace ƙasar ga ko ƙarya ce ciya mu aka yaudare mu, aka ce mu dawo sulhu za a yi. Aka dawo aka zanna tsohon gwamnati aka ce an yi sulhu an yarjejeniya. Muka dawo nan ne ko sati ba ba aka ci gaba da kuma kiwon mu. Mu kuma muka ce to wanga abu tun da haka ne bari mu sai makamai. Kuma mun ka sai makamai. Allah da ka san da ba cuta ce muka yi da Allah bai ba mu ga dama. Yanzu ku dubi duka yaron da kuka gani nan da bindiga yake. Ko shinkafa aka so ta iyaka mun yi ƙoƙari inda tsada gare ta. To mun san ba iya mu ba ne, iya Allah ce. Saboda zaluncin da ga ana yi muna. Yanzu ka tuna sulhu mun kai da gwamnan Zamfara, ni nan ni alƙawali da shi ya cikin alƙawali 10, ina Alhaji Muri ta waya mun kai da shi koko ta bi. Cikin alƙawali 10 nawa ya mana? Na mi? To baya gare shi mutum nawa a riƙe ƙaramar hukumar Shinkafi wanda 'yan kidnapping na ɗauka? A'a, a dai faɗi. To mu mutanen mu nawa an riƙe? Na gaya muku. Sun turo mana sulhu, sun turo gwamna ya ce da shi za a, sannan shugaban ƙasa ma in da shi ake magana yanzu, shi ma ya turo muna. To ran da muka zauna muka yi magana da matar da ya turo, kayan gaba ba mu sake ganin ta. Kaga halin 'yan Najeriya ke. To inda yanzu ba malamai ba ne, wallahi ba mu zakka. Allah ya sani. Wallahi darajar su mun ka diba, mu zaka mu saurari abin da za su faɗa mu da don mu ba mu yarda ba. Bakin iyakar saurare, yanzu nan magana muka yi da ku, an ka ce an yarjejeniya, alƙawalin Allah kuna mana kun ga jirgi ya wuce. Ai an yarjejeniya.
Kuna nan ma na jirgi ya wuce nan. Me ya ka biɗa? Yanzu nan ba a minti 30 ba.
Assalamu alaikum. Jirgin nan ta'aziyya ne.
Ta'aziyya wa?
Akwai wani bawan Allah da ya rasu nan Shinkafi.
Amma dai jirgin nan zai sauka Shinkafi?
Helicopter
ne.
To mu ba mu yarda da shi. Mu da kaga mun ga jirgin soja nan ba abin da ya kawo shi halibin mu.
Na ci gaba.
Halibin mu da mun gane, wallahi nan ko ɗan yaro nan gari kace ma da ga jirgi nan, ruga zai ya kama katanga ya tsaye, ya bar shi ya wuce. Ko da mun saba. 'Yan Shinkafi nan ne zaune muke lahiya, duk sojan da a Shinkafi, wallahi, wallahi, ni ɗan Shinkafi ne, bai taɓa hikimar da ni masu ba. An koro shanu na ansa na ba su. An koro, an ɗauko mutum na ansa na ba su. An anso wayar wani na ansa na ba su. An anshi kuɗin wani na ansa na ba su. Ina DPO? Duk abin da na zayyana faɗi guda in ƙarya ce. Ni na yi shekara 5 ina aiki, ina nan zanne jihar ƙaramar hukumar Shinkafi. Ban taɓa jin shanun da sojoji na ƙwato na ba su ba. Mu me yasa ba a yi ba ƙoƙarin da muke? Kuma in mun ka buƙata me yasa ba a yi mana? Kaga don an ce muna akwai alƙawari ba mu yarda. Ko muna yarda saboda Allah?
Babu.
Cikin su ciyaman ya mun yi alƙawari da shi ya yi muna ƙarya. Magajin Shinkafi ya yi muna ƙarya. Emir, wannan wakilin malamai na Shinkafi ya yi muna ƙarya. Shugaban samari ya yi muna ƙarya. DPO ya yi muna ƙarya. Wannan duka wani jami'in Shinkafi mai magana ba wanda bai muna ƙarya ba. Ai ya ce zai iya zuwa ya zo ya magana, bai zo ya yi ba, kuma bai maido muna amsa ba. Nan ciyaman zaune ya yi bugun gaba ya ba da sati mota ce za su kawo mun, ba roƙon su ne ba. Alƙawalin Allah na hi ƙarhinta. Tunda ina da kuɗin da zan sayo bindiga 20. In na tattara su ga wata ina iya ina ɗan abun nan ina iya haɗa motar nan. Amma da na so ta ni hau nan cewa za a sato ta ni kame ni za a yi. Yanzu ka duba in an ce sulhu za a yi, ai adalci, adalci. Nan Shinkafi, ɗan Bahaushe talaka zai hau mota har Gusau ta miliyan 1. In ka so mashin ɗin 500,000 a kashe ka a ce ka yi sata. Kuma wai an yi sulhu. Mu za a faɗa mana gaskiyar sulhu. Mashin ɗin ga bai da doka a Najeriya wadda za a cewa tabbat an haramta shi Najeriya. In kuma akwai shi ta a faɗa mana. Amma mu mun san yanayin rayuwa. Cin bin mu ne an kai, tunda mun ga ala kala ana ba a bin mu mu ta ƙasa, ana ba a barin mu mu ta ƙasa, amma kai muna iya kare kanmu, amma mun ka kai Allah ya kai mu, a tunanin mu kai nan gaba mota za ma'aikaci zai bari mu hau. Kwarat ɗin. Tunda Boko Haram daga haka kala a lallaɓe su, a lallaɓe su a zanna lahiya, har suka kai mugun wuri. Yanzu ana makamai ne kuke gani gare mu. Kuna ɗaukan mu ƙanana sakarkari. Ai ba ku san inda muke so musu ba. Muna iya gayyato ƙasashen da muke so suna mayaƙan su zaka su dafa mana. In suka dafa mana, mun ruɗe Najeriya. Kala ana tunanin ƙaramin matsala ta ta kai ta mamaye inga kowa bai zato. Mun sha alƙawali da su sun ƙi cika. To mi addare yanzu yaran ga duka. Wallahi ni in ka ban Qur'ani ina iya rantsewa. Wallahi in ka haɗa yaro uku nan, wallahi, wallahi sai ka samu wanga ya ce an kashe mai ƙani, wanga ya ce an taɓa toye gidansu, wanga ya ce bai da komi gidansu duniya wagga harkar ta. An kore mai. Su kuma su Alhaji shaida. Wa sun ka taɓa aiko ma da naira 5,000 matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma ce a kai ma shekari ga wacce an toye shi a mai tallafi. Amma mu muna da tabbaci duk gari an ka toye sai a mai tallafi. Kan me? Ai ƙabilanci ne. Mu me yasa ba a ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? To don haka duk alƙawari za mu yi da ku. Yanzu kam sai dai mu riƙa shi nan. Don ba mu ba ku nan. Ko nan da kaga mun ba ku albarka huɗan ga ƴan uwa namu Hilani da magabatan malaman ga namu. Wallahi don shi ɗaya mun ka yarda da ku, amma da a ce so gwamnati ce ta turo so su, to wane adda mutuncin da zai mana? Ba ya da shi. Zurmi nan ba dauran muka ƙarya da shi ba, yaran mu na riƙe Zurmi. Nan shana an taɓa ansa su mota kanta biyu, ni kira shi nace mai dauran ga shana na 'yan sandan ku so an shi. In ga take ban ƙara in ka ga ya kira ni to da ya kira ni sai ya ce ma an kai hari. Amma ya kira ni ci hakan ga, gane ina kwana lahiya. Na hulɗa ba mu taɓa ta ba. Ba mu taɓa ta ba. Kaga ba arziki haka. Yanzu yaran ga duk an ce an tauye su su bar sata kuma an anshe masu, kuma an san sojoji sun anshe masu, kuma an ce su bari.
Kuma kowa ya san yanzu ba su iya taya su yi baki. Kowa ya san yanzu duk yawan su ba su iya aje bindigogi ɗaya rana su tai su yi ɗiba. Ba wani aiki da anka ce za a ba su. Ba wata shawara da anka ce za a yi da su. An dai ce an yi sulhu, amma su bar yawo. In ka zo Shinkafi kame ka ake. Da an san yau in ka kame ka ba a kiran wayar ka a ce an kame wane. Gobe ba uban da zai tsawatawa. Wallahi, wallahi sai an kame ka. Ko kai awa. In ƙarya ce. Alƙawalin Allah, in ba mu son zaman lahiya da yanzu ƙauyukan Shinkafi mutum da arike ya hi 100. Shinkafi ga ta in bata gagare mu ba, na rantse da zatin manzon Allah. Ko ba mu iya kai mata hari muna iya sato mutum ciki. An yi lokacin da duk Shinkafi har mace adda aka bata. Alhaji Moyi na cikin muka sato shi. Ƴan yaran da na sato shi suke haka ba. Don ba su iya sata ba, har gidan gura-guri suke sun ka raɓa sun ka shiga, sun kauce sun kai ga Alhaji Moyi. In sun ka sace shi, sun gama, Shinkafi ta gama ihu. Ko lokacin shi a gwamnati su a shehi. Mun san komi. An kewaya dai ne muka don muna son mu ɗan samu haka uwaye mu su zanna lahiya. Saboda abun ya kai bango. Wallahi, wallahi, duk wanda zai baka labarin ɗan bahillace ƙasar ga sai ya baka labari yana cikin tashin hankali. Yanzu na in wata ya ƙare, ƙarshen ɗayan Hillani ga duk 'yan ƙasa ne, ya kamata a ce a samu mutum biyar masu gangara ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi, muna su anshi albashi. A faɗa min guda wanda ka gangarawa. Duk Hausa da annan kowa sai ya hau mota ya je ansa albashi. Yanzu nan gwamnati aiki ta ɗauka na mutum 1000, duk ƙaramar hukuma sama da mutum dubu da nawa. A faɗa min Shinkafi bahillacin da an ka ɗauka. Da Zurmi a faɗa min. Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Haka kawai sai mu bar ta'addanci kuma kawai ba mu da abun yi. Ƙaddan. An caye muna, to mu ina za mu je mu rayu? In kuna da wata ƙasa ku kai mu, in ku ba ku da ku ta hankuri da mu. Shikenan kawai nan mu ta ɗan lalabe cikin ku. Saboda mun san yau da gobe sai mu yi muku rana. Allah, yau da gobe za ku gan mu cewa ashe hudan 'yan bindiga ma da muka ɗare na, ashe ina ma tun farko mun riƙa. A yanzu ga arna can suna kafa ƙungiyoyi muna ji, waɗanda za su ce su ke tsaron ƙasarsu, za su tsaro 'yan kidnapping. To wa ka ɗar ɗan kidnapping ba Allah ba? Allah saukar da wasiya kai ka to ka ce sai ka yi ta. Wallahi, wallahi, kan ban Qur'ani ina iya rantsewa. Ni nan ƙaramin yaro ne. Nan dajin Kagara na san bindiga da bata hi 30 ba. Na rantse da zatin manzo Allah, ya in ka azama a bindigar da a gidana in ba sai dai ka yanke ni ba, Allah tsina ma albarka. Ban san adadin ta ba. To ta ya za a yi maganin ta? Ko an kashe Turji yau, kuɗin nan ba Turji ɗaya ka halibi ba. Wani nan zai taso saboda baƙin cikin wannan an kashe ni, saboda zai je abin da ma bai dace ba. Ai an yi haka nan, an ka ce a haɗa kai a kashe Buhari daji a samu zaman lafiya. Muna yaran shi ne. Har yanzu ba cimma ƙarshen mu. Kowa ya sani. Nan muka aka taruwa a tahi da ƴan uwanmu a ce a kai su hari, kai a kai nan, a kai nan. To da an ka kashe shi, wanga yayi nan yana jin shawara, wanga ya kama gaba da wanga bai ji, wanga ya kama gaba da wanga ya kama gaba. Mun kai ɗaya, ɗaya, ɗaya. Eh? To an ciwo kan abin. Eh? Yau an ka kashe Turji, kamin gobe ɗan ga yaran da nake tare da su ma. Wanga yayi nan, wanga yayi nan, wanga yayi nan. Kowane sai ya kai kafa ai ƙaryi. A ce yaro Turji ya gagara wancan. Eh? Kuma alƙawari ne sai ya rama abin da an kai. Kashe ni alheri ma ne ga waɗansu, kuma zai zama musu shiri. Wallahi. Abin da suke kullawa muna da labari. Kai nan in zan faɗa muku sirri, wallahi har cikin gwamnati akwai masu ban labari. Tunda akwai waɗanda na zama an ka ce amma to a haɗa kai da ni in zo Shinkafi a kame. Ina iya faɗin su. Wallahi na sani. To ko an kame Turji, to an tai da masu kai bindigogi nawa an ka kama? Ba a kai ko kai duk masu kama bindigogi na, wallahi ba ku kai na ni ba ma san abin da zan faɗi ba. Wallahi ko duk a taru a haɗa mu manya manyan gada aka ta wa'in wani ne, wa'in wani ne a kashe shi. To gobe kamin gobe Allah bai kai wani ba. Tunda shi ka kai wa kai ma kai haka kai izinin kashe ni. To shi sai ba iya ki tashi. Ba a hagata gidan wani ɗaya. To don hakan ga in kuna so, mu muna son a zanna lahiya. Ko mun ce muku ba a so a zanna lahiya, wallahi ba ku yarda. Tunda yanzu ka diba duk taron mutanen ga kowa bindiga gare.
In muka ce mu baje mu saci mutane ƙauyukan ga, ko 50,000 50 muka samu, ni na ji daɗi. In tara sai na haɗa miliyan. Alƙawarin Allah, sai in waye sahiya ban da 50,000. Na rantse da zatin manzon Allah. In waye sahiya ban da 5,000 tsakanina da daraja Allah. In hankuri. In sahiya ta nan da an koro 'yan shanu, DPO, ba za a yi operation ce, to kai in ba a baka albashin ka, me haka shinkafa ka gwamnati? Nawa ka taɓa aiko ma Turji da wata a ƙare? Kuɗin sayan katina. Kawai sai ta ba da jikina a halbe ni. Abin da mutunci ne. To tun da baya nan, wallahi, wallahi ba ku tambayi rantsuwa, bindiga na so naira miliyan 5. Nawa ne ɗauka ni ba su Alhaji Musu? Da gwamnati ta tashi ma wulaƙanci, nawa an ka baka ku kun ka kawo? Bindiga nawa ne ba ku? To wannan duniya sai a ce muna na son sulhu. Ka so abu miliyan 5, kai da aka so ka ba abun nan, an ɗauki 50,000 an baka. Kai an ce ka tanka, ka fusata kai wata ko. Kar muka kallon su, wai ba su kallon mu kar mu yi su hankali. Ba da dubara su muke tafiya ba, da dubara Allah muke tafiya. Kuma ba da dubara kanmu muke yi ba. A inda su suna da wayo, mun yi su fahimci mu, mun yi su wayo. Wannan AK-47 ce. Yanzu na in za ka je Najeriya, kuɗin sojan da Shinkafi da kira suna da kalan nasu, amma gani nasu. Ƙasashen duniya. In za a ce wallahi ka san inda sun gano Najeriya su mata katanga, wallahi sai sun killace da wanda zai saida mana bindiga. Na rantse da darajar Allah, mu ba su iya ganewa. Saboda bayan su ba ne yin Allah ne, sai an canza wanga wa'in wanda an ka sake, dama mun saba da shi. Dama, to, ba sai ka gidan ku ba kai ɗaya kawai sai ka ce kai ɗaya kamar wani ɗan uwanmu ne, ɗan ƙauye ne, wani ɗan uwa ne na tana da dalili da wancan shi zai muni dalili. Ba ka iya gane abun duniya Allah ne. Kakkare na mutum in ka gan shi cikin rabka ne. Cewa na gode, ka wuce harkar ka, kai Allah ya ɗaukaka ka, kai harkar gaban ka, ka wuce ya tashi, amma kakkare na shi. Kai harkar gaban ka, kai ka wuce ya tashi. Haza wassalamu.
To. A zauna da Allah, a yi haƙuri, a zauna. To Allah ne Kacalla Alhaji Turji, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da Allah a saurara, don Allah a yi shiru, da Allah. Don Allah a ɗan matsa so da su waɗanda muka zo don wajen su, dan Allah, kun tsare don Allah. A jaye da Allah, a jaye. Da Allah. A jaye da Allah, don Allah a jaye. Yawwa. To, Kacalla, mun ji saƙonka. Babban malaminmu da wakilin shehi kuma sun ji saƙonka. Kuma kamar yadda, don Allah a yi shiru don Allah. Kuma kamar yadda ka faɗa ƙwarai da gaske, kuma duk wani mai hankali, mai ilimi, mai basira ya san abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma babu yadda za a yi a ce mutum da bai san abin da yake ba zai ci gaba da tafiya a haka. Kuma kamar yadda ka faɗa, malamanmu sun ji koke-kokenku. Na'am.
Gangara ɗa faɗuwa za ta yi, ƙara gaba. Ƙara, a'a, ba ta tsaya ba. Ƙara gaba. A'a, faɗuwa za ta yi. Kaza. Gangare.
A'a, bashi kawai malam ya magana shi ke.
Ya ce a bashi.
Na'am. To muna godiya, yi haƙuri da Allah. Ai ga dokta, mun san dare yayi kuma mun ji sakamako. Kafin dokta yayi magana, muna son shi ma wakilin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, babanmu babban malami, shi ma ya tashi ya tofa albarkacinsa kuma ya faɗi Sheikh abin nan saƙon Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, musamman shi shugaban wannan tafiya, a doktor, da kuma manyan baƙi, musamman kai Alhaji Turji da sauran manyan jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, kamar yadda aka nemi wannan tafiya mu yi ta tare hannu biyu, Domin ya zama haɗin kai ga dukkan jama'a. To mai gida Shehi a Shehu Usman Bauchi yana fatan alkhairi ga wannan tafiya, shi yasa ya haɗa ni ya yadda mu yi tafiya hannu biyu da shi doktor. Kuma daga ƙarshe abin da muke son mu sanar da 'yan uwa, lallai as-sulhu khair. Yadda Ubangiji ya faɗi cewa as-sulhu khair ɗin nan, to lallai sulhi alheri ne. Sulhi alheri ne. Wato wata karin magana da ake cewa, wa haisu lam yughnil qitalu wal habas, farnajhu fil wa'azi wa sulhi wa daras. A duk lokacin da yaƙi ko kisa da ɗaurewa bai ba da ma'ana ba, to lallai cin nasara zai kasance ne a cikin wa'azi da sulhu da karantarwa. To lallai ana sane cewa ba abin da ba a yi ba na kisa da ɗauri da tsarewa kamar yadda ya faɗa. To amma abin bai ba da fa'ida ba. Muna fatar wannan tafiya ta kawo ƙarshen wannan matsaloli. Muna fatar da yadda ku duk wanda ya zama da sanadiyyarsa, musamman kuma da kuke ta wannan ɗawainiya, kuka baro abubuwan kuka zo kuka shigo cikin wannan tafiya da ƙarfi, to muna fatar Allah ya saka muku da alkhairi. Sulhun nan da zaman lafiyan nan ba zai yiwu ya tabbata ba sai da sa hannun jama'a da yawa. Lallai doktor da yadda muke mara masa baya, da wuya a ci nasara a tafiyar nan in ba tare da sa hannun waɗansu ku ba, in ba tare da yardar ku ba. To amma alhamdulillah, muna cewa Allah ya saka muku da alkhairi har da kuka yadda muka zo muka yi ido biyu da ku, wanda kamar yadda kuka ce mana a ba dan mu ne ba, ba za ku yadda mu haɗu da ku ba. To mu ma muna muku godiya da kuka yadda har muka zo muka ido biyu da ku. Kuma kuna sane cewa mu wasu suna ganin wannan aiki ne mai haɗari a gurinmu, amma me, domin abin da zai taimaka ma ƙasar nan samun zaman lafiya, to bakin rai bakin fama. Muna fatar Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Fa ashraqa Allahu qalbi wa qalbakum bi anwaril yaqin wa latafa li wa lakum bima latafa bi awliyaihi almuttaqin. Assalamu alaikum.
Ba tare da bata lokaci ba, za mu gayyaci shugabanmu, babban malamin Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, dan shi ma ya tashi ya isar da nashi saƙon. Assalamu alaikum.
Dan girman Allah ku nemi gurin zama. Na bayan nan duk ba sa gani.
Allah, ku yi haƙuri, don Allah, ku yi haƙuri, ko da muka zo da ku, don Allah ku yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Malam, don Allah ayi haƙuri, ayi
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina so in sanar da ku, da ku da kwamandan ku, Kwamanda Turji.
Alhaji Turji.
Kwamanda Turji. Ko General ma, General Turji. To, ina abin da ya kawo mu nan, na farko, wallahi fuskar Allah muke nema. Don mu tsira ku tsira. Tsiran nan duniya da lahira. Ku tsira mu tsira duniya da lahira. Bari Alaramma ya karanta muna, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
صدق الله العظيم. To mun fara da wannan aya: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Allah ya gaya wa mala'iku zai saka a duniyar nan, a doron ƙasar nan, mutum khalifa. Shi yasa duk lokacin da ka samu ƙasa, ka samu mutane, wayannan mutane khalifofin Allah ne a wannan wurin. Me mala'iku suka ce? أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Mala'iku suka ce za ka saka wanda zai ɓarna cikin ƙasa, yufsidu fiha wa yasfiku dima, yana zubar da jini, gashi mu muna maka tasbihi, muna da gode maka. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Nan kun ga jama'an nan, dukkan ku nan dakarun da kuke gani, kowane a cikin ku Allah ya kawo shi duniyan nan don wani dalili, don ka zama khalifa a ƙasar nan. Duka wani a cikin ku nan mai bindiga, Allah ya yi ku ne don ku zama khalifofin Allah a duniyan nan. To amma wani irin khalifa Allah yake so? Masu su. Wani irin khalifa Allah ke so? Wanda bai barna a cikin ƙasa, wanda bai zubar da jini a cikin ƙasa. Saboda haka mun sani, mun ji, mun gani yadda ake zalunta ku, kuma abin da ya sa kuka ɗauki wannan makami don kare kanku, mun ji, mun gani. Kuma abin da muke so da ku, ku zama khalifofin Allah. Ba maganan fasadi a cikin ƙasa, ba maganan kisa a cikin ƙasa, domin Allah baya son kisa. Duk abin da za ku yi, muna tare da ku na nemo haƙƙi, na kare jininku, na kare dukiyarku, na kare mutuncinku, muna tare da ku, tare muke. Kuma shi ne dokar ƙasa ta ce kowa a ba shi haƙƙin shi, kowa a kare dukiyar shi, kowa a kare rayukan shi. Saboda haka ina son gaya muku, mu da ɗin nan da kuka gani, ba za mu yaudare ku ba, za mu gaya muku iyakan gaskiya, ba yaudara. Ba nan ne kawai na farko da na fara zuwa ba. Mun shiga dajin Kidandan, mun shiga Jere, mun shiga wurare. Muna ƙoƙarin haɗa kan Fulani domin su ƙwato haƙƙinsu. To in kun ga wani abu daga 'yan sanda ko soja ko gwamnati, ba daga gare mu ba ne. Kamar yadda muke muku wa'azi, haka muke musu su ma wa'azi. Ina fata kun fahimce mu. Su ma muna musu wa'azin su ajiye ku bindiga na kashe ku. 'Yan me ake kiransu? 'Yan sa kai ma? 'Yan banga, muna cewa a rusa su. Domin addinin Musulunci ba a san mutum ya ɗauki makami, ya ɗauki doka a hannun shi ba. Saboda haka muna ƙoƙari mu kawo zaman lafiya a wannan al'umma, ya zama ba a fasadi ciki. Fasadi shine a sace mutum a yi garkuwa da shi. Fasadi shine a yi zina. Fasadi shine a sha kayan maye. Fasadi shine a yi fyaɗe. Fasadi shine gashi gashi, duk kowa san fasadi. To shi yasa muka ce lalle mu zo mu same ku. Na ɗaya, mu yi muku bisharan cewa kuna da 'yan uwa da ke ƙoƙarin kare haƙƙinku.
Don nan gaba in ka shiga gari, ka shiga kamar kowane mutum. Na biyu, ga Alaramma yana cikin sakataren waɗanda suke wa'azi da sauran 'yan uwan shi Fulani. Domin Allah da ya ce ya sa mutum khalifa a duniya, sai kuma Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, sai Allah ya koya wa bani Adam sunaye komai. Ba ka zama khalifan Allah a duniya da jahilci, sai ka yi ilimi. Ilimin nan na addini, ilimin nan na zaman duniya. Kun ga bindigar nan da kuke riƙe da ita, eh, tana aiki yau, amma gobe fa an canja, sai kun yi ilimi. Saboda haka mun yadda ku tsare ƙasar nan, amma ku tsare ta da haƙƙi. Kada ku tsare ta da fasadi, kada ku tsare ta da zubar da jini. Ku bari wayannan bayin Allah su shigo su koyar da ku. Wanda bai iya alifun ba'un ba, a koya mai alifun ba'un. Wanda bai iya Qur'ani ba, a koya mai Qur'ani. Wanda bai iya fiqihu ba, a koya mai fiqihu. Wanda bai iya wani sana'a ba, a koya mai sana'a. Ana koya muku wayannan abubuwa, kuna ilimi, kuma muna can muna sulhu da gwamnati. Amma ba ma son mu ji fasadi ya fito daga hannunku. Me fasadi? Shine a yi garkuwa da wani ko a kashe wani. Kamar yadda ba za mu yadda mu kuma in mun je can mu ji an ce ga wani an kashe shi ba. Haka kuma muna karɓan sunayen waɗanda aka yi aka kulle. Muna karɓan sunayensu, za mu bi 'yan sanda da sojojin mu ga lalle an sako su. In kuma an cika wani tuhuma ne, to gashi nan dai muna da lauyoyinmu, mu bi bayan mu ga wanda yake ko an kare mai haƙƙin shi. Saboda haka muna so ku yarda da mu, kuma insha Allah ba za mu yi wani abu ba, mun san alkawali yadda yake a wurin Allah. Haka kuma muna son ku ɗauki wannan alkawali cewa insha Allah ba za mu ji wani abu da zai ba mu kunya ba, a ce mun shigo cikin ku sannan kuma an zo an yi wani abu wake na fasadi ko na sata ko na fyaɗe ko na kisa. In kuma yi muku, za mu karɓi lambobin ku kuma yadda za mu ga ko ina ne za a je, ko fadan shugaban ƙasa ne za a je game da matsalar ku. Insha Allah mu muku alkawari za mu kai ƙaran wannan al'amari, kuma za mu muku jagorancin yanda za mu karɓi haƙƙinmu ba tare da kisa ba. Zan ƙare magana ta da wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah rafiqun yuhibbu rifq." Shi Ubangiji yana son lalama, yana son zama kwanciyar hankali, haka Ubangiji yake so. Shi yasa sunan shi Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana bayarwa ta hanyar lalama, wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Allah na bayarwa ta hanyar lalama abin da bai bayarwa ta hanyar tsiya. Wato, ku zauna da mu akan teburi, ku zauna da maƙiyanku akan teburi, wallahi zai kawo muku abin da bindiga ba za ta kawo ba. Haka muke gaya wa hukuma, wannan yaran nan ba maganar ku jefa musu bam ba ne, ba maganar ku halbe su ba ne. Ku zo a zauna kan teburi, me suke so? 'Ya'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a kanmu. Me suke so a yi musu kamar yadda ake yi ma wa'yansu? Saboda haka ina so don Allah, bayan mun tafi ku sake haɗuwa ku yi mitin, kuma ku ɗauki wani alkawari tsakaninku, ku san cewa Allah ya ajiye ku a wannan ƙasa da kuke cewa yankin nan, ku ne khalifofinta. Don Allah kada a yi ɓarna a cikinta, kada a sace wani, kada a yi zina, kada a yi shaye-shaye, duk ku bari. Kuma ku yarda malaman nan, alarammomin nan, 'yan uwanku su shigo. Don Allah kowa ya sa littafi ya yi karatu. Shi sa yanzu haka ma mun zo da littafin Ahlari, mun zo da littafi Juzi Amma Bagdadi, mun zo kuma da 'yan kyaututtuka haka za mu ba ku. In ya so wanda ke da buƙata cikin dakaru sai a bashi. Daga baya malamai su rinka zuwa suna koyarwa. Kuma in kuna buƙatar likita Domin wani bai da lafiya, bai iya shiga gari, mu ga likitan da zai zo da magani. In akwai masu dabbobi suna buƙatar taimakon magani, to duk insha Allahu, insha Allahu mun yi alkawari za mu taimaka muku. Kana da bayani?
Allah gafarta malam, mun ji huɗubar da kai kuma mun gode. Allah ka saka da alheri. Ni fa tambaya ta zuwa ga malamai da duka abokan hidima, duka da abokan shawara. Ka ga yau kuka same mu. Jiya kuka kira mu da daddare kuka ce ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, ni kuma ni kira abokaina. Ƙarshen ta yanzu wani na can bai san abin da ake ciki ba. Gobe, amma da nan zuwa gobe, duk wanda annan yankin za mu sanar da shi. Kaga ba mu ce maku tabbas mu maku alƙawari gobe abin ɓanna ba ta faruwa bakin yau. Kamar yadda kake misali. To, mu ma mun san dai kamar mu yi ɓanna guda, to sai an yi mana biyu. Gada gobe a ga yaron mu, mun yi alƙawari da ku banda gobe, yaron mu ya zakka nan Shinkafi a kashe mana yaro da mashin. Don mu ƙasa ga duk, wallahi wanda ka tada mana yanzu hankali kuma Shinkafi ita a gida gare mu. To za ka zo mashin Lagos. Lagos ka zo da shi, amma babu inda aka tare ka sai ka zaka Shinkafi. In za ka je daga nan, za ka je Adamawa. To, mu dai ba mu zargin soja. Soja banza ne, ko ga banza ba kai ba. Soja kawo shi an kai, ba kawo ka ne ba. Soja bai san kowa ba. Soja shi ya san, bai san mai laifi ba. Soja bai san wani za a cewa wai in ka jin haushi ne, wai in ka jin haushi ne. Soja in ka kawo shi da ƙasa, shi yan ƙasa zaka wa aiki. Mu ba mu zargin sojoji, amma 'yan uwanmu talakawa da magabatan sarakuna na Shinkafi su muke zargi, da na Zurmi. Saboda me yasa muke zargin su? Soja in ka ce mai bari kaza wani, na bari. Wani soja in yau an ka ga abin da bai ce ba, ana iya canza mai wuri, yana Gusau a ɗaukai a mai kai Kaduna. Kaga kenan ra'ayin jama'a Shinkafi, magana Shinkafi muke ba magana soja ba. Soja kawo shi an kai, ba wanda gidansu yake Shinkafi.
Mun ga sarki, insha Allah za mu sake komawa wurin sarki an yi magana a masallacin Juma'a, an yi ma mutane wa'azi cewa kada a sake. Mun ji wannan kuka daga ma fadar sarki muke. Da na san wannan abun da na ƙara nanatawa a gaban 'yan jaridu cewa ga kukanku cewa ya kamata yanzu duk wanda ya shiga Shinkafi, kai ba Shinkafi ba, duk ƙasashen nan namu, Bafulatani ko an gan shi da mota ko da abin nan, ba haƙƙin da cewa za a kama shi. Kuma insha Allah ku bi wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi taimako na da hankuri da kuma roƙon Allah da sallah. Insha Allah abu ne mai yiwuwa. Insha Allah abu ne mai yiwuwa. Saboda haka, ga yanzu littattafai da muke so, kafin kana suka bayani ne?
Shi chairman zai yi closing remarks.
Ai, to kafin yayi, ai, in mun kare masu sai closing remarks.
Okay.
Ina atamfan da muka so?
Ga can za a kawo.
Okay, to yi closing remark kafin ya kawo.
Chairman, gashi zai ka yi jawabin godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Allah gafarta malam, tare da sauran malamai da suka maro maka baya.
Ka tare muna laifi.
Ai, ramma.
Ni yanzu bai da rake ne.
Ga Moyi, ga Alhaji Moyi na, shi ne contact. Alhaji Moyi, ga Alhaji Moyi, ka yi alaƙa da Alhaji Moyi.
Chairman.
Ka ji ko?
Mai girma Kacalla Turji.
Chairman.
Tare da sauran kwamandodin shi, muna ƙara
Time ya riga da ya.
Da ya sadar da mu da wannan malami kuma ya yi nasiha.
Da Allah a yi baya, da Allah a yi baya.
Wadda muke da yaƙini na cewa wannan nasiha da aka yi ta shiga cikin zuciyar al'umma.
Ku bar shi mana.
Ya ce
a bar shi haka, bar shi haka don Allah.
Ba sai an son ce ba da Allah. Mun cika gaddama da yawa.
Ku daina turo shi da Allah.
Ga wata malam, kamar yadda muke magana.
Ana cikin jawabi, don Allah a yi shiru da Allah.
Ya sha yi mana gudunmuwa ta taimakawa idan aka ɗauki wani abu mai magana ya sa a lokaci. Kuma kamar yadda na faɗa maka can daga fari cewa yana yi mana iya ƙoƙari, yana mana iya ƙoƙari wajen tsare mana Gonakin Badarawa Kwari Kuriya.
Duka za a bayar.
So ina ganin wannan abun a yaba ne kuma abin da ya kamata mu godiya ne.
Ku yi haƙuri don Allah,
Mu ma a ɓangaren mu muna mai iya namu ƙoƙari, shi ya sani. Dan ko satin da ya wuce an kama yaron shi da suna ya sai mashin. Lokacin da ya gaya mana lokacin an ka anso yaron, lokacin muka bakar da mashin. An yi haka. Bisa ga wannan, ba mu ke sa doka ba. Dokar da muke sa, idan doka ce wadda muke yi a local government muke yi, amma Janar Bande shi ya sa doka akan cewa an haramtar da sai da mashin Boko Haramun Honda a cikin jihar Zamfara. Boko Haram mashin, mashin ja irin wanda ka ga na hau na taro ka. Ada, thank you. So bisa ga wannan, ina ganin dai akwai mutuntawa, akwai karamtawa tsakanin mu da Kacalla. Kuma ba mu sa ran cewa idan ma an yi mai wani alkawali ba da mu aka yi alkawali ba. Kuma idan alkawali bai cika ba kuma mu bai riƙe mu da laihin mu abu mu cika alkawali ba. Tunda ya san akwai sauran lokaci kuma ana iya samun abin nan. A iya duk abin da muke yi, mu dai muna yi ne domin saboda Allah. Kuma duk wanda adda mutunci bai son a ɗauke shi bai da mutunci. Ni na san ina da mutunci gare ka. Ko mutum ko tsire ne zai yi, in gaskiya ta hito zan faɗe ta, kowa san hali na wurin ga. Kuma in ni ɗaya an ka bari wurin ga. Amma dai bai kamata a ce a yi magana ba ka ce wane da wane bai da mutunci, bai kamata ba. Alƙawalin da an kai ba da mu aka yi ba, mu zuwa muka yi wurin neman sulhu wurin ka. Da ka fahimce ni? So bisa ga wannan malam muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga duk namijin ƙoƙari wanda ake mana da kuma kai kawo wanda ake yi na a ga cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan yanki. Muna godiya.
To, na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu gashi Allah da ikonsa mun Allah ya kawo mu ƙarshen wannan program ɗin. Kuma Kacalla, kamar yadda kai bayani, malam ya ji koken ku, kuma insha Allah ta'ala kamar yadda kuka gan mu, mun zo da Fulaku, mun zo da Fulaku kuma a furkan addini. Insha Allah ta'ala mu ta roƙon Allah, Allah zai ba mu nasara. Kuma duk abin da ka faɗa an ji koken ku, kuma a madadin ƴan uwa duka muna godiya da kuka bar gidajenku kuka zo kuka same mu, kuka saurare mu. Allah sa ku alheri. To in ummake hotugo, Allah hora kowa wuro muɗum jam. Min jetti sosai Kacalla. Insha Allah ta'ala en gaɗay ka meddugo to waya har giyen, insha Allah, Allah waddani en ƙarshe de huunde. Jooni raa ko malam on andi ɗum modibbo. Hanko raa gudummawa ɗum wi mo waddanay on. Na ɗum haala wala gaɗɗum nde huunde. Raa ɗereeji bo non no mo wi, ɗo bo raa kolte. Kolte ɗo, ɗe ɗum kolte rewɓe, ɗe ɗum kolte worɓe. To sabili enen jooni, gaba goɗɗum okkay ɗum to junngo maaɗa. A hefti ko sey ɗum waɗa munyal to min timmini, jooni to ɓe okki ɗum sey hokka neɗɗo maaɗa sey maɓɓana en kawral e addu'a ko? Allah walla. Na'am, docteur, gashi na yi bayani, wannan shine kayan mata, wannan kuma na maza ne. Wannan shine gudunmawa da ka bawo abun nan ka kawo musu a matsayin na 'yan uwa musulmi, insha Allah ta'ala kuma za mu ci gaba da tattaunawa, kuma ka ji duk abun da suka faɗa, kuma mun amince insha Allah ta'ala. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yawwa, kuma dokta, kamar yadda suka yi koke ɗin nan, ni in ba yau ba a Shinkafi a Zamfara ban taɓa jin cewa a haramta sai da mashin ba. An haramta sai da mashin? Mashin bindiga ne?
To ta ina za a yi wannan abu?
Najeriya ce.
To insha Allah ta'ala dai za mu kai kuka inda ya dace. Insha Allah ta'ala za mu kai kuka, Kacalla.
Ku yi hankuri.
Insha Allah a yi haƙuri.
Kuma in kun ga wani abu fa ba daga wurin mu yake ba.
Insha Allah ta'ala.
Abu daga wurin, kun fahimta? Ba yaudara ya kawo mu ba.
Insha Allah.
Ai na daɗe na faɗa musu. Na faɗa musu kai mutane nan inda satan mutane muke so. Ka diba duk girman Shinkafi ba mutum kawai. Duk ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi. Ba a cewa 'yan gayen a sako shi ana riƙe da su.
Ai Kacalla, ka riga da ka gama magana kuma insha Allah.
Amma da su ma sun sani lokacin da ba mu yarda da sulhun gaba. Duk dare sai mun sa kamin ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku, ko 30 ina iya turuwa. Saboda ni ma 'yan uwana nan Shinkafi, ni ina da hakwata, ina da 'yan ga suke yanke mutane. Kaga in kashin mutane wani abun fama ne ga sarakunan mu, mun ka gani, malaman mu, uwayen mu, uwayen ƙasa. Wallahi ban taɓa jin an ce a kashe mutum ba a toyi. Na rantse da zatin Allah sai Shinkafi. Nan ni fara gani, na an kai ni, to sai in ce haramun ne. Gaban sarki, gaban limamai, don halatta.
bai ba, Bai ba, bai ba, Kacalla, bai
ba. Mu don mun taimu sai a ce mun ƙi ne.
Insha Allah, Allah zai kawo ƙarshe. Insha Allah, Kacalla. Allah wanda ya ƙarshe huɗu ne, Allah zai kawo ƙarshe.
Mun yarda da mutum ya laifi an ka ce kai ma wani ana tuhuma ta da sata, a kama shi in laifi ne a yanke mai hukunci, ya gidan yari ya dawo.
Su za su mana addu'a.
In ma na kisa ne a yanke, a kashe. Ai kun ya kashe.
Na? Yawwa, to insha Allah, to Kacalla a umma addu'a. Yawwa, umma jaɓa Kacalla. Sai okka nder yimɓe maɗa. Yawwa. Alhamdulillah. Allah ya. Yawwa, to okku ɓe
guda ɗaya.
Yawwa. Raɗe ma sai. Allah ya taimaka, Allah ya yi da nufi.
Wanda kuma suka mutu Allah ya gafarta musu. Allah ya ba ku hankuri gaba ɗaya. Wanda suka mutu Allah ya gafarta musu. Su yi hankuri, abin da Allah ya rubuta kenan. Insha Allah muna kan hanyar da za a samu zaman lafiya a ƙasar nan ko a ƙasar nan. Alhamdulillah.
Shikenan kawai, shikenan, shikenan. Yawwa, ku mai da wannan din. Ina zuwa, ku tsaya tukuna. Kacalla ɗo. Wa'annan ɗin, ɓe ngata ko caɗu. A mika musu can baya tukuna. A wuce da shi.
Ai, ai.
To shikenan. Na?
Wurmo kawai, hokku goɗɗo kawai.
To ina limamin gari? Ina limamin gari nan? To bismillah, bismillah limamin gari. To ka mana addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sai dai muryata tana da. Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yan uwa musulmi da kuka halarta wannan gari na Fakai, mun yi farin ciki ƙwarai, kuma ƙarin farin cikin mu mun ƙara. Allah shi maishe ku gida lafiya. Allah ya kare mu. Allah shi ba mu zama lafiya. Allah shi ba mu kwanciyar hankali. Malam da ka shugabanto wannan tafiya, Allah shi ma albarka. Allah shi jiƙan marigaya. Allah shi sa ma rayuwar mu albarka. Allah ya kare mu dukkan haɗari. Laka bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Yawwa, to Kacalla ya ba mu za su fidda mu har bakin, insha Allah ta'ala. To masha Allah. Kacalla, min getti sosai, madalla. Sai to en metti ha waya ko? Masha Allah, alhamdulillah.
Allah ya ji kan malam.
Kai ne limamin?
Ka je ka hau.
Bar musu, bar musu kawai.
Za a tafi a bakka nan.
Mu je, ga liman na yi, yana hannun liman.
Shine sai wani ya ce ba wannan ba na yi yau ba. Yanzu nan ya wuce ana addu'a nan.